Yau take babbar rana ga wanda suke da tauraron Surɗan. Ba iya haka ba, kana so ka san wanda aka haife shi a wannan rana ko kuma wanda ya kasance a cikin wannan rana, wani irin aiki yake da burin yi, ko kuma wani aiki idan yayi zai yi tasiri a tattare da shi ko a rayuwarsa ko da a rayuwar wani ne. Me ya kamace ka kuma me ya kamata ka sani a wannan rana? To ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Umar S. Calypso. In ba ku manta ba, muna karatu akan wani karan a ce sa'atu kabar ko kuma a ce afaku kuma me ka faɗa. Tafiya akan lokaci da kuma abubuwan da suka ƙunshi lokaci da kuma abin da ya kamata a ce ka yi na lokaci. Yana da kyau mutum ya bada hankali wajen sanin wannan al'amari ko kuma wajen sanin wannan abu. In ba ku manta ba, a baya mun yi karatu akan abin da ya danganci tauraron Saturday, Sunday, sorry. Tauraron Sunday shine Shamas ko kuma in ce a Lahadi, wannan shine Shamas. Mun yi karatu akai, mun yi bayani inda yake kasancewa da inda yake kasancewa. Yau za mu yi karatu kuma akan tauraron nan na ranar Litinin. Tauraron ranar Litinin shine tauraron ranar Monday. Ya kasance yana zuwa a kowane lokaci ko kuma in ce a kowane rana bisa lokaci daban-daban da yake ziyarta ko yake kasantuwa. Amma yana da kyau mu bi karatun daki-daki ko kuma mu ce mu je ɗaya bayan ɗaya ka fahimci me yake nufi ko kuma akan me yake magana akai. Ranar Monday babbar rana ce ga masu tauraron ranan. Su ne yawanci mafi aksari ko in ce masu burjin Surɗan. In fact, ranar Monday tauraron kamar ne. Kamar shine wata, moon da turanci, ma'ana ranar sa'ar tauraron da ke sharafi ko kuma in ce tauraron da ke ɗali'i a wani yaren moon ne ko kuma in ce kamar ne, ma'ana wata kenan. Shi yake jagoranta wannan rana kuma shine sarki, domin shi yake shiga ƙarfe 6 mafi aksari, ko kuma in ce duk tauraron da ke shiga ƙarfe 6 a rana shi yake kasancewa shugaba ko jagora a wannan rana. Haka zalika kamar ana lissafa shi akan namba 611. Ma'ana kamar da na bayani, akwai ayyukan da za a iya amfani da ranar sa'a ko kuma a yi amfani da tauraro. Kamar da nake faɗa, akwai lambar da za a yi amfani da tauraro wajen adadin lamban ko kuma adadin wannan rana wajen fitar da abin da ake da buƙata. To shi 611 yake ɗauka, kuma shi yake sama ta ɗaya. Tauraron kamar shi ke sama ta ɗaya. Yana ɗauke da burjin Surɗan. Surɗan mun sani ma'i ne, ma'in huɗu da turanci ake kira da kansa. Haka kuma shi wannan tauraro alama ne wanda yake da alamar ƙaguwa. Bugu da ƙari kuma ya Rafa'u ya Ganiyu shine sunan Allah da yake ƙunshe da shi. A kuma ɗayan fannin ana karanta ya Rahman ya Rahim ƙafa 556. Sai zamto cewa wannan tauraron wani hali yake da shi a bisa halinsa. Yaya halin tauraron nan yake? Kuma halin wannan tauraro na da nasaba da alaƙa da halin mai shi tauraron. Na farko zai kasance mai yin abu cikin a tsanake, ma'ana yin abu a tsanake, bugu da ƙarin yin abu cikin sanyin hankali, cikin nutsuwa, cikin tattako, cikin tsari, cikin shirye-shirye. Ma'ana a wannan rana yana da kyau a duk in ma abu za ka yi wajen tsara abu ko kuma ko ma yaushe ne wajen tsara abu ko tafiyar da abu, yin shi ranar Monday yana da matuƙar amfani. Rana ne da in zaman lafiya ake buƙata a sa don a cimma buri, ko kuma ana nema a sulhunta wasu, ko da ma'aurata ne, ko da 'yan ta'adda ne, ko da wani ana neman dai a samu sulhu, yi a wannan rana yana da matuƙar amfani. Rana ne ta sasanci, rana ne ta samun nutsuwa ga duk wani wanda ko da ba tauraronsa ba ne. Ranar Monday rana ce ta tsare-tsare da tafiyar da al'amura. Haka zalika rana ce da take ɗauke, ko kuma in ce lokacin yake ɗauke, ko kuma in ce halin tauraron yana tattafe da hankali, yana tafe da ƙwaƙwalwa ko wasa ƙwaƙwalwa ko kaifin ƙwaƙwalwa ko tafiyar da abu bisa amfani da ƙwaƙwalwa ko basira. Haka zalika ba da shawara ga mai neman biyan buƙata, addu'a a wannan rana na da matuƙar amfani da kai. Neman kusanci da Allah, musamman irin addu'a na neman kusanci da Allah wannan ranar Litinin na da matuƙar amfani da kai. Yin abu cikin tsari ko kuma step by step, ko kuma in ce bin abu cikin bin diddigi, ko kuma ya zamto cewa bincike a wannan rana shi ma yana da matuƙar kyau ko kuma yana da matuƙar amfani. Haka zalika bin abu cikin nutsuwa da hikima. Haka zalika bin abu cikin tsari ko tsare-tsare. Kuma ko da za ku tsara abu ne, in ma map ne, in ma rubutu ne za ka yi, in ma littafi za ka rubuta, in ma wani abu, yin shi wannan rana yana da matuƙar amfani da kai, ko kuma in ce yana da matuƙar amfanu a tattare da kai, wanda hakan zai amfane ka ko in ce zai tallafe ka sosai. So sai irin aikin da za ka yi a wannan rana ya maka tasiri, ko kuma wani irin aiki ne kake da buƙata kai a wannan rana a matsayinka na almajiri, Ko kuma a matsayinka na mai neman biyan buƙata, wace irin addu'a za ka yi, ko kuma a'a, addu'a akan me za ka yi ka samu nasara a kai, ko kuma ka yi saurin samun amsuwa ko ta yi saurin samun karɓuwa a wannan rana. Shine na farko, mai son yin aiki game da samun haske a wajen kasuwanci ko wajen aikin kamfani ko kuma irin aikin gwamnati, ko kuma cin nasara akan duk wani abu da ya zamto cewa na tsarawa ne ko na rubutawa ne, ko kuma samun cin nasara akan duk wani abu da ya zamto cewa galaba ake so a samu akan wasu da ake so a samu sasanci a tsakaninsu. To yin amfani da wannan tauraro na Ƙamar yana da matuƙar amfani a tattare da kai, ko kuma in ce yana da matuƙar amfanu a tattare da duk wanda yake da buƙatar yin hakan a wannan rana. Bacin haka kuma fa, yin aiki a wannan ranar yana da matuƙar amfani a tattare da kai. Shi kuma wanda ya kasance a wannan rana aka haife shi, bacin na lokaci, wani lokaci aka haife ka, to a wani sa'a bayan sa'ad da aka haife ka, to wannan rana idan aka haife ka a wannan rana completely, a yaya halinka zai, a yaya zaka taso a bisa ɗabi'u ko hali? Mutumin da aka haife shi a wannan hali, a wannan rana, zai kasance mutum ne mai sanyin hali a bisa ɗabi'ansa, zai kasance mutum ne mai shiga yanayin damuwa, ko zai shiga yanayin damuwa, ya shiga yanayin farin ciki. In ya shiga damuwa kamar bai taɓa shiga farin ciki ba, in ya shiga yanayin farin ciki kamar bai taɓa shiga damuwa ba. Kuma mutum ne wanda zai dinga fama da yawan jarabtawa ko kuma jarabobi na rayuwa. Bugu da ƙari, mutum ne da zai zamto cewa yana da ƙoƙarin neman ilimi da ƙoƙarin zuwa duk inda ilimi yake je ya nema, kuma zai kasance mutum ne mai zurfafawa wajen bincike, kuma mutum ne mai zurfafawa wajen sanin abu, kuma yana da burin ya ga cewa ilimin da ya samu yau na gobe ya fi na yau, ga duk wanda aka haife shi a ranar Monday. So sai tauraron kuma da yaushe da yaushe yake zuwa, da tsakankanin safiya ko tsakankanin dare a kowace rana in ya tashi zuwa. Na farko, tauraron Ƙamar yana zuwa a ranar Monday ƙarfe 6:40 yake shiga zuwa abin da ya kai ƙarfe 7, shine tauraron farko. Daga nan yana ƙara dawowa ƙarfe 1 da wajen minti 20 da ‘yan kai zuwa abin da ya kai ƙarfe 2. So a ranar kuma Talata, ranar Talata wannan tauraro yana zuwa kan ƙarfe 10 da wajen rabi zuwa abin da ya kai wajen 11 da wajen rabi. Haka zalika kuma yana ƙara dawowa ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Idan muka ɗauki kuma ranar Wednesday, ranar Wednesday shine ranar Ɗaridu, ma'ana ranar Laraba ko, yana zuwa a na biyu, yana zuwa ƙarfe 7 da wajen rabi zuwa ƙarfe 8. Kana yana dawowa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. A wannan lokaci ana cikin Ƙamar ne. Idan muka ɗauki kuma ranar Alhamis, ranar Alhamis yana zuwa ƙarfe 11 zuwa abin da ya 11:27 zuwa 11:30. Haka zalika yana fita ƙarfe 12 da wajen rabi, kana kuma yana dawowa da daddare. Sai kuma ranar Juma'a yana zuwa na uku, shine tauraro na uku, yana zuwa ƙarfe 8 da wajen rabi zuwa ƙarfe 9, yana kuma dawowa ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, shi ma 3:30 zuwa ƙarfe 4. Sai kuma ranar Alhamis, ai ba daga Juma'a sai Asabar ko, to ranar Asabar kuma yana zuwa kan ƙarfe 12:25 zuwa 12:30 zuwa kuma yana fita ƙarfe 1 da ‘yan kai. Wannan lokutukan da yake zuwa na rana kenan, ko in ce zuwa na yamma. Sai kuma lokutuka da yake zuwa da daddare. To ranar Asabar, ranar Lahadi kuma yana zuwa da misalin ƙarfe 11:20 da ‘yan kai zuwa abin da ya kai ƙarfe 12 na dare, ita ma da minti 20 da ‘yan kai. Bacin haka ranar Monday ɗin still, rana ita yau kenan, yana zuwa ƙarfe 8:11, yana fita ƙarfe 9 da wajen minti 11, musamman a wannan satin, wannan lissafin satin nan ne, but amma a wannan lokaci shi yake ɗaliɗi ko Hausar sai a hankali. Kuma still yana ƙara dawowa ƙarfe 3:31 zuwa ƙarfe 4 na wannan rana ta Monday. Rana ta Talata yana zuwa ƙarfe 12:20 da ‘yan kai, yana fita kuma ƙarfe 1. Rana ta Laraba yana zuwa da misalin ƙarfe 4 da rabi zuwa abin da ya kai ƙarfe 5 yake fita, ranar Laraba kenan. Kana kuma ranar Alhamis yana zuwa ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 yake fita, yana ƙara dawowa ƙarfe 1 zuwa 1:30, yake fita kuma ƙarfe 2 zuwa 2:30. Idan muka ɗauki kuma ranar Juma'a, ranar Juma'a yana zuwa ƙarfe 10 da minti sha kaza zuwa da minti 20, haka zalika yana fita ƙarfe 11 da ‘yan kai, kana kuma ƙarfe 6, ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 da wajen 41 yake ɗali'i a ranar Juma'a. Haka zalika ranar Juma'a sai Saturday yana zuwa ƙarfe 7 da kuma ya kuma fita ƙarfe 8, 7 da minti 10 ne zuwa 8. Sai ranar still a ranar Saturday ɗin yana ƙara zuwa kuma ƙarfe 2 da wajen rabi, yana fita kuma ƙarfe 3 da kuma wajen rabi. Wannan shine lokacittukan da shi wannan tauraro yake sharafi a sauran ranaku, amma shi ne yake sharafi sosai a ranarsa ta ranar Monday, tauraron Ƙamar kenan. Akan haka za mu tsaya karatun namu. Wanda yake tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓa na bisa wannan namba a Imo, kira ko kuma a WhatsApp. Kana kuma wanda yake so ya same ni straight forward ko ba ta number nan ba, wayannan platforms ɗin nawa na social media, zai iya cin min a wannan gurin. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.